Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana liking, ya subscribing, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin. A yau za mu fara da jaridar Udo Today, inda suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Robinhood har yanzu dai su ne suke holding na 25% na supply na wannan coins na shi Doge, wadda ana mamaki kusan exchange da yawa da kuma trading platform, so adadin abin da suke holding ya ragu sakamakon tashin da ya yi ya ba da riba a ɗan wannan satin da ya wuce. Hakan yake nuna cewa fa users na wannan kamfanin da gaske suke za su yi holding na wannan coins ɗin fa sosai sosai. Hakan yake nuna cewa fa users na wannan kamfani suna holding sosai sosai fa, da gaske suke yi, inda suke holding na 25% na supply na shi wannan coins ɗin na Doge. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wani babban mashawarci na Shiba Inu ya bayyana wasu dalilai guda uku wadda za su saka, yadda yake bayyana cewa wa'annan dalilai guda uku su ne za su sa coins na Shiba Inu ya kai 0.01. Wadda wannan a baya David Goshien, wannan babban masanin, shi ma ya bayyana cewa ai coins ɗin zai kai 0.01, inda shi kuma wannan babban mashawarcin ya fito har ma ya bayyana dalilai guda uku da za su saka. Sai muka leƙa muka ga waɗannan wasu dalilai ne haka, inda ya bayyana cewa mass adoption, yawan karɓan yadda ake karɓan shi Shiba Inu, kuma tabbas ana karɓan coins ɗin. Sai kuma ya ce staking and liquidity, yanayin yawan staking da kuma ƙarfin liquidity da kuma burning nashi da ake yi. Wadda wannan dalilai guda ukun da ya bayar suna daga cikin dalilan da suke saka coins ɗin ya ɗaga ya kai wani mataki. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Baby Doge, sakamakon wani haɗin gwiwa da suka yi da wani kamfani na marketplace na Web3, hakan ya sa coins ɗin ya ƙara samun tallatawa da kuma karɓuwa, wadda wannan babban abin farin ciki ne ga su Baby Doge holders kenan. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa Binance US fa ta yi wani shiri inda ta ɗan yi bayani a kan abin da ya shafi Shiba Inu, inda daga baya kuma take gwada ilimin community na su wa'annan Shiba ɗin, inda suke gwada ilimi yake suke gwada ilimin su a kan cewa to tunda sun ji yanzu menene coins ɗin, to su ma su musu bayani, to su ɗan musu bayani akan waye ne Shiba founder kenan, waye ne ya yi creating na Shiba Inu, su yi bayani a kai. Wadda wannan ɗin hakan yakan ƙara sawa a san cewa waye developer kuma waye ne mai coins. Wadda dama yana da kyau kafin mutum ma ya shiga cikin harkar crypto ya ma san cewa kafin ma ka shiga cikin coins ya kamata a ce ka san cewa waye founder na coins ɗin, yaya halinsa yake, ka bincika me yayi a baya da kuma irin jajircewarsa. Wadda wannan hakan yake nuna idan developer mai jajircewa ne, zai sanya fa coins ɗin kullum aiki za a yi ta yi ba dare ba rana a kansa. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wannan hamshaƙin mai kuɗin kuma mamallakin Twitter da kuma mamallakin kamfanin Tesla, wato hamshaƙin mai kuɗin nan Elon Musk, ya samu martani daga community na wannan coins ɗin na Doge, wadda kusan tweeting ɗin da ya ma bai da alaƙa da ma crypto, balle ma alaƙa da coins ɗin. Amma duk da haka dai a comment ɗin aka yi ta mai comment a kan abin da ya shafi shi wannan coins na Doge ɗin. Hakan yake nuna cewa fa su fa Doge community abun yana ransu, abun da ya yi wanda wasu suke gani daga ciki su abun ya faranta musu rai, ya yi abu mai kyau wajen hakan ya sa coins nasu ya ƙara tallatuwa kuma ya ba da riba, wasu ma har sun fita sakamakon riban da suka samu. Wadda amma wasu har yanzu dai abun bai musu daɗi ba, kamar suna ganin cewa wannan kawai wasa ne da hankali ya musu. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wani babban masani fa mai suna Justin Bons ya bayyana cewa fa yanzu kawai Bitcoins ya zama centralized kawai, kamar akwai wasu da suke juya sa, wadda dama ai ba ma iya Bitcoins ba, kusan ai yanzu kasuwar cryptocurrency ma an yi centralized nata sakamakon yadda Amerika take kafa dokoki da sauransu, wadda wani lokacin fitowar bayanan wata hukuma daga Amerika.
Yakan saka coins su faɗi ko kuma su tashi, ko kuma wani lokacin wani investors idan sun zare hannunsu, hakan yakan saka coins su faɗi ko kuma su tashi. Wadda wannan a haka dai a zahiri dai Bitcoins ba centralized ba ne, amma kusan ƙarfi da yaji an yi ƙarfa-ƙarfa an mai da shi an yi centralization nashi. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa ko wannan coins ɗin na Ripple za a ci gaba da trading nashi a 0.5, ma'ana ko zai ci gaba da tashi ɗin ya yi sama, ganin yadda wannan satin bai yi wani ba da riba ba, wadda a satin da suka wuce ko a watan da ya wuce coins ɗin ai ya motsa ya ba da riba sosai sosai, wadda ya ba investors da traders riba sosai yadda ba a tsammani. Wadda kuma coins ɗin da ya zo shi nan da ya ɗan huta, wadda ake ganin ko zai ci gaba da tafiya, inda analysts suke ganin cewa yanzu coins ɗin dai bai da wani ƙarfin da zai iya ci gaba fa da tashi a wani satin. Sai dai wannan hasashe ne, ba wai tabbaci ake bayarwa ba. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa CEO na wannan katafariyar exchange ɗin ta America mai suna Paxful, wadda exchange ɗin ta dakatar da kusan ta dakatar da ayyuka a ƙasar sakamakon matsin lamba na dokoki, ya bayyana cewa fa zai biya users da kuɗi na jikinsa, wadda zai maimaida musu kuɗinsu. Ya ce da kuɗin aljihunsa zai biya, wadda wannan dama hakan ya kamata ya, wadda wannan yayi ne don gudun ɗauri da kuma abin da zai kai ya kawo. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka ƙara kawo labarin cewa lalle babu shakka ai crypto industry yana bazuwa a faɗin duniya sosai sosai, wadda wannan dama haka ne, wannan haka ne kasuwar crypto a hankali a hankali kusan ta ci ta mamaye duniya. Kusan dai maganan da Satoshi Nakamoto ya faɗa, kusan fa zancen shi ya kusa tabbata na cewa sai cryptocurrency ta shiga lungu da saƙo inda aka fi karɓan. Sai dai kuma karɓar bitcoins ɗin ya fi yawa sama da ita sauran coins ɗin a America da a Central America da kuma Africa, wadda dama users na Africa suna daga cikin wanda suka karɓi Bitcoin sosai sosai, wadda in ka karɓi bitcoins kuma ai ka ma karɓi kasuwar cryptocurrency, tun da shi yake jan ragamar kasuwan. Wadda kullum abin da ya sa kenan America ma ganin yadda 'yan garinta suke da kuɗi a ciki da kuma kuɗinta ne a gaba gaba a harkan, kusan hakan shine ma yake hana ta kusan dakatar da harkan, wadda wani lokacin tana yin wani abun ne kaman wani lokacin tana taka muhimmiyar rawa wajen gyara harkan, amma wataran kuma in ta yi ƙoƙarin gyarawan koma baya ma yake kawo a cikin kasuwar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wani state mai suna Arkansas sun yi approving wanda suka ba miners dama na bitcoins, wadda za a ba su kariya ta musamman, wanda aka ce su zo su yi mining na bitcoins nasu, wadda a halin yanzu ma a wasu sassan ƙasashe ake dakatar da mining ɗin sakamakon cutarwa da yake da kuma ɗumamar yanayi da kuma kashe kuɗi da wahalhalu dai da yake da shi. To ita wannan state ɗin ma yanzu ne ma ta yi approving ma na cewa a yi mining ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa South Korea fa ta ba da umarnin cewa a dakatar da withdrawing na crypto da shi wannan mai mamallakin Terra ɗin wato yake holding. An bayyana cewa duk wani kuɗinsa da yake holding a Binance da a dakatar da shi, kar a yi withdrawal nashi. Sai kuma inda Cryptopolitan ɗin suka ƙara kawo labarin cewa President ta Euro Central Bank ta bayyana cewa fa gaskiya akwai kusan ɗan matsala a kan abin da ya shafi harkar cryptocurrency, wadda take ganin cewa fa wannan harkar digital euro ɗin nan fa akwai ɗan matsala, amma duk da haka ma dai ta ce za a yi amfani da shi, wadda hakan ya sa wanda suke ƙoƙarin shiga harkar crypto ma abun kusan bai ɗan musu daɗi ba, wadda yanzu ana ganin cewa digital euro kusan yanzu ta shigo, kusan yanzu amfani da dala ma za a ɗan rage, ganin yadda America take ɗan wannan na mutane akan kuɗinta. Yanzu an samu digital euro, ana jin daɗi cewa akwai yiwuwar ma a koma digital euro, ita kuma take irin wannan maganan. Wannan dai to haka ta kasance a cikin kasuwan, wanda kusan dai hakan bai ɗan yi wa masu shirin ma shiga harkar crypto daɗi ba, wadda wannan digital euro ɗin ya saka ma jama'a da yawa suna da burin ma yanzu shiga harkar cryptocurrency ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa fa Biyan haraji da ake na cryptocurrency, kusan 99.5% na investors a 2022 ba su biya harajin ba. Wadda wannan baya rasa la'akari da irin biya da aka shiga na kasuwa a 2022 ɗin, wadda gaskiya an sha wahala. Kusan kasuwa a 2022 ta karya mutane da yawa, kusan wasu ma ba za su yi sha'awar sa dawowa cikin kasuwar ba sakamakon irin biya da aka shiga, aka sha wahala sosai sosai. Wadda wannan rashin biyan tax ɗin na investors, wannan kamar shine yake da alaƙa irin yadda aka shiga biya ɗin, wadda wannan shine tax payment rate na kowane country, wanda ga sunan: Finland, Australia 3%, Finland 4%, Australia suna da 2%, Germany da dai sauransu, ƙasashe dai wanda suke biyan tax a kan abin da ya shafi harkar cryptocurrency ɗin. Kusan ba a biya harajin sosai ba, kusan yadda America ma take da users, amma ita ma dai 1.6% ta biya na percentage ɗin, wadda hakan ya nuna cewa fa gaskiya a 2022 ɗin nan da ta wuce an sha wahala sosai sosai, kusan harajin ma wasu ba su biya ba. Sai kuma nan inda The Crypt Media suka kawo labarin cewa lalle fa wannan satin fa coins ba su motsa ba, musamman Bitcoins da Ethereum, amma kuma wannan coins na Doge ɗin ya motsa, ya ba da riba sakamakon Elon Musk, wadda Elon Musk ya sabbaba haka. Kusan canjin logo da ya yi na ɗan kwana 2 ya sa coins ɗin ya motsa, amma in ba haka ba a wannan satin ai kusan coins da yawa ma, kusan kasuwar ma kanta ba ta motsa ba. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa sakamakon ɗan zantuttuka da su Shiba community suke yi wa shi developer na coins ɗin, ganin kamar yanzu an ɗan dakatar ba a wani ayyuka, ya bayyana fa cewa fa akwai wasu bayanai da zai fitar nan ba da jimawa ba. Ya bayyana cewa ana ayyuka da tirin birjik a bayan fage, wadda ya ce su kwantar da hankalinsu, zai bayyana wannan abun. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa ɗaya daga cikin developer na Luna Classic, wato Zaradar, ya bayyana cewa fa yanzu shi ya bar aiki da su wannan kamfanin na Terra Classic, sakamakon inda ya bayyana cewa ba a bashi abin da ya dace na aiki. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa Terraport Bonds kusan sun yi burning na kusan 100 million Terra Classic a cikin satin farkon nan bayan ɗan launching ɗin da aka yi. Bayan launching ɗin, daga farkon launching ɗin zuwa yanzu, kusan sun yi burning na kusan 100 million. Hakan yake nuna cewa fa wannan Terraport nasun ya yi ƙoƙari, gaskiya suna ƙoƙari wajen burning ɗin sosai sosai, wadda wannan ɗin za in aka ci gaba da irin rage supply ɗin, ai nan ba da jimawa ba, ba don ɗan ma hayaniya da kusan abubuwa da ake yi da shi developer ba, ai akwai yiwuwar coins ɗin ma sai yadda ya tsaya kawai. Wadda wannan ai babban ci gaba ne ga su Terra Classic ɗin, duk da ma ɗan hayaniya da ake ɗan yi da developer. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Mun gode, a huta lafiya, sai an jima a cikin wani shirin.